Don haka ne Imam Bukhari ya ware lokaci na musamman ya mayyaze mana hadisai ingantattu na ba. Kuma wannan ilhama ce Allah ya mashi a mafarki. Ya mafarki yana banzu Allah fitara da mai riheci, yana yi manzo Allah fitara, yana kore masa kuda da sauransu. Sai ya je wurin wani mai fassara mafarki, sai ce idan mafarkinka ya yi gaskiya to za ka riƙa kare sunnarsa daga ƙazanta. Sai ce to me zan yi? Sai ce to ai sunna da mun akwai sahihai, akwai hasan, akwai da'if, akwai. Sai ce to bari in ware, bari in tace ingantattun. Kaga ya kore kuda. Shine dalilin wallafa. To na ji Alkazzabi yana suka Imam Bukhari kan wannan magana, kazzabu zaman. Dan yau abin da ma a mafarki ya gan shi, wai a mafarki ya gani yayi, don haka kenan aikin mafarki ne yake. Inda mafarki bai da matsayi, Allah na kawo cikin Qur'ani. Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Yace rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Yace ya abati hadha ta'wil ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. In mafarki ƙarya ne haka ana haka. So mafarkin mutanen kirki har abada juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Shekara 23 an kai ana wahayi, amma wata 6 cikinsu duk mafarkai ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Su a wahayi da farko kafin wahayin Qur'ani na Jibril ya fara zuwa a kogon Hira. Don haka har abada mafarkin mumini gaskiya ne. Kuma sabanin sallah suna fassara mafarki, sai na kana fassara mafarki, na Aisha tana fassara mafarki, Asma'u yatta tana fassara mafarki. Lokacin da Sayyidina Umar ya yi mafarkin zakara ya sare shi, Asma'u ya ce a kirawo mishi, yana sarkin musulmi. Ta ce in mafarkinka ya yi gaskiya wani ƙwara kahiri zai kashe ka. Ya ce to ina kahiri zai gani, ina nan Madina. A Madina kuma kahiri ya kashe shi. Kuma tsakanin mafarkinsa da wannan ba kwan 40 ba. Ibn Sirin da kuke ta jana magana Ibn Sirin, Ibn Sirin ga fasar mu wurin Asma'u ya karatu. Wannan Sakkwato muna da malamin fassara mafarki, ni na aminta da shi ƙwarai da gaske. Malam Aliyu wa yake? Aliyu Gobira ya san ilimin fassara mafarki ƙwarai. Ya taɓa zuwa wannan majalisi ko yana zuwa majalisin Bukhari, kuma yana da program ga rediyo, yana da layi a shafin Facebook. Na gamsu sosai da iliminsa a fassara mafarki, na gwada shi da yawa, kuma na ga lalle masani ne. Haka ni ma nika yi mafarki in ce ya fassara ni. Allah ya ƙara masa istiqama, tare da kuma malamin fiqh ne. To kenan bambanci hadisai ingantattu da waɗanda ba ingantattu, wannan aiki ne da Ahlus sunna ba sa sakaci da shi. Kuma mutum mai maka burga kawai kawo ma hadisi ya tashi ya kakkaɓe riga ya ga sai ka ta mishi a tsaya gafarta mana, hadisi na ingantacce ne, ya ce inganta, waye inganta shi, ta ina aka samu shi, iya kafa maka hujja shikenan. Wa qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wato inda duk ana magana sunna ko an ki ko an so, akwai malaman da dole su kai ta jin maganar su, da su suka hidim, su suka yi tsaye suka bata kariya. Wal wajibu an yufarraqa bayna al hadith as-sahih wal hadith al-kadhib. Ta abin da an wajibi a raba ingantattu hadisai da na ƙarya. Fa inna sunnata hiya al-haqqu duna al-batil. Abinda as-sunna shine abin da gaskiya, amma abin da banna ba sunna ba ne. Wa hiya al-ahadith as-sahihatu duna al-mawdu'a. Ingantattun hadisai kenan banda da ƙarya. Fa hadha aslun azimun li ahli al-islam umuman. Yace wannan asali ne babba generally game ga musulmi, wala mai yadda sunnata khususan, amma ga wanda ke tashi Ahlus sunna ne to wannan keɓance wajibinsa ne. Wa qala aidan, kuma Ibnu Taymiyya ya ce al-istidlal bima la tu'lamu sihhatu la yajuzu bil ittifaq. Kafa hujja da abin da ba a san ingancinsa ba kwata kwata ba inganta, duk malamai sun haɗu akan haka. Fa innahu qawlun bila ilmin, ya zan magana ba da sani ba, huwa haramun bil kitabi was sunnati wal ijma. Wannan kuma haram ne a Qur'ani, haram ne a sunna, ijma'in malamai ma ya haramta shi.
Wa qala aidan, kuma Ibn Taymiyyah ya ce: wala yajuzu an yu'tamada fi shari'ati ala al-ahadith ad-da'ifa allati laysat sahihatan wala hasana. Baya halalta a dogara cikin sha'anin addini, cikin sha'anin shari'a, kan hadisai masu rauni wadda ba ingantattu ba, ba kuma masu kyawu. Wa qala Shawkani, al-Imam Shawkani rahimahullah ya ce: inna al-ahkama shari'atan mutasawiyatu al-aqdam la farqa bainaha. Yace hukunce hukuncen shari'a dugadugan su iri ɗaya ne, ba su da bambanci. Fala yahillu ida'atu shay'in minha illa bima yaqum bil hujja. Baya halalta a watsa wani abu cikin su sai wanda hujja na iya tsayuwa da shi. Wa illa kana min at-taqawwul ala Allah ma lam yakun. Idan ka ba da abin da babu tabbacin gaskiyarsa, to ka kirkira ma Allah abin da bai faɗa ba. Wa fihi min al-uqubati ma huwa ma'ruf. Wannan kuma kowa ya san hatsari da uqubar da ke tattare da shi. Duk Allah ta'ala ke cewa an taqulu ala Allah ma la ta'lam. Babban laifi ne ku faɗa ma Allah abin da ba ku sani ba. Al-istidlal bil ahadith ad-da'ifa. To suwa ke kafa hujja da hadisai masu rauni? Kun ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah a wannan zamani na baya-baya kaɗan, shi ma ya hidimar sunna ta wannan fuska ƙwarai da gaske. Ya yi silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a wa atharuha as-sayyi'u ala al-umma. Yana da kyau ɗalibin sunna ya riƙa mutala'as. Za ku hadisan da zaka tajin su ga wa'azi, musamman wa'azi irin na social media. To ka sai yanzu an wuce ma wa'azin rediyo. Wa'azin rediyo ba sai malamin da ga yana ɗan hasken karatu ba ke jawowa. To shi social media ko baka da ilimin, kawai zaka samu littafai ka kara bayan ka. Sai ka je ka sau tripod, tripod kuke ce mata malami, sai ka kawo kyamarar ka kaza, kana ganin shi haka ya danna, sai da inna alhamdulillah kowa malam. Wata babban matsala wadda nake ta bincike akan ta yanzu, nake ta kaffa kaffa akan ta. Malaman sunna guda biyu da duk na yarda da su kuma ina karuwa da ilimin su, sun yi saɓani, wanda ya gaba sunna ya yi. Ina tsakiyar binciken ta jiya, sai wani yaro wanda ko diploma bai gama ba, sai na ga yayi wani posting haka a social media, kuma ya yi screenshot, kuma ya turo min, yana fatawa da ra'ayin ɗaya daga cikin malaman nan. Sai na ce masa, "Fatawa ce kai?" Sai ce, "A'a, ni dai na faɗa don na ga masu wancan ra'ayin ba su da hujja." Ko fa diploma addinin musulunci karatu ma, ko diploma bai gama ba. Wa'yancan da nake magana, wanga professor ne, wanga associate professor ne. Amma wai shi ne da ko diploma bai gama ba ya yanke hujjar cewa wancan bai da hujja, professor bai da hujja. Kuma professor nan na ilimin addini ba, ba na falsafa ba, ba na mantiki ba, ba na geography ba. Farfesan ko ilimin hadisi ne, ko ilimin fiqh ne, ko mene na addini ne dai. Ina jin da usulul fiqh, amma wai shi wai bai da hujja. Nace mishi, la tatazabbab qabla an tatahasrab. Haka Laraba ke ta tazabbaba qabla an yatahasrab. Sai icce ya zama lubiya sannan yake zama da biyu. To kwa da dai masa sai kuma ga alama ya karɓa. Yace masa, kai gaggawa, ya halatta ka karantar da abin da ka sani, amma bai halatta ka fito ka mai da kanka mai fatawa cikin al'umma ba. Kuma wannan zai cuta maka, zai cuta ma future ɗinka. Ko duk irin su ne nan gaba wallahi ba su yin tsuguna sai karatu. In ka ce ya zo ga maji, sai ga ya girma, bai iya. Ya riga ya sa maka a sheikh da profile ɗin shi da Facebook. Can ƙarshe ma kila ya ƙara da asalafi, don ka san fa shi ɗin manya ne, su ɗin mabiyan salaf masu hadisi. Kalmar nan muna son, muna ganin girmanta, kuma mun yarda da ita, amma saboda yawan yadda 'yan baranda ke amfani, hatta kai mu tsoron muke maganta gaban su mutum. In dai ba an tantance an tabbata malami ne. Amma kawai yaro ɗan zafin kai ya zo ya samu kansa Sheikh Abu Asim Al-Asari As-Salafi. Wala muna cikin matsala. Kuma shi ne ke gardama da kowa, shi na malam ya riga na ɗama kansa rawani.
Kaga ya tara littafai bayansa, in ka rantsar da shi tsakani da Allah bai karanta bakwai cikin su. Jahilai yake makuri. Akwai wannan shi'a shi ma a Zaria ya yi kowa tara littafai bayansa. Duk ya ja nasi, wallahi ne ya karanta sadara guda bai kure kowane nasi, kuma na rantsa da Allah, wallahi ne ya karanta sadara guda bai kure, amma ya fi kowa ya cika baki. Sai matsaloli sun taso, sai ai ya wahal da ni da yawa, sai ya ja ɓaɓatu sa da ɓarnar, sai a ta turo mini ana tambaya wanda Allah malam ne gaskiya wannan mutum ne ruwa da wannan jahilin ba faɗan shi'a ne. Da dawa shi'a ba ka samu ilimi da ita ilimi bai yin ta, son zuciya kai. Inda kana da son zuciya za ka shiga shi'a, amma ilimi ka wallahi ba ka zama malami kuma ba ka shi'a ba ta yi. Inda tire ya faɗi haka, ya ce duk sauran tsawai ana sa malamai su zuciya wanda shi'a ya kada da ƙarya sun son zuciya. Yace za'ama ba'd al-jahalati annahu yajuzu al-ihtijaj bil ahadith ad-da'ifati mutlaqan. Akwai sun jahilai da suka ce to ai ana kafa hujja da hadisai da'ifai kuma sake ba su sa wata ƙa'ida ba. Wastadallu bi aqwali ba'd ahli al-ilm fi hadha al-bab, suka kafa hujja da maganganun wasu malamai a wannan babu. Wala shakka bi anna hadha khata'un min jihati, ya ce wannan kuma kuskure ne ta fuska ne. الجهة الأولى أن هذا ليس على إطلاقه من الأئمة الراسخين، بل إنه مقيد بفضائل الأعمال فقط. Yace da farko dai masu cewa ana iya aiki da hadisi masu rauni in dai malamai ne ingantattu masu zurfin ilimi, to sun kayyada shi, sun keɓe shi da fada'ilul a'mal, ayyukan neman falala wa'inda daman shari'a ta san. Hadisi mai nuna maka muhimmancin sallar duha, dama sallar duha cikin tana cikin fadailul a'mal, ko falalar salatin annabi misali, ko ba haka ba, ko falalar sadaka, ko falalar gudun duniya. Kan nuna abubuwan da sun tabbata akwai su, to sai wani hadisi mai rauni ya zo ya kwadaitar da mu ga yansu, sai suka ce to ai babu lai hadisi ya kara mana ƙarfi, mu je mu ci gaba. Aljihatu sani, ya ce wuri na biyu, anna al-a'immata alladhina ajazu al-amal bil ahadith ad-da'ifa, cewa shugabannin da suka halarta ayi aiki da hadisai masu rauni, wada'u shurutan daqiqa, ba su bar su haka nan ba, ko da a fadailul amal din ne sai hadisin ya cika sharuɗa guda huɗu. Wa hiya awwalan an yakuna da'afu fihi ghayra shadid, kai ya zan hadisin raunin sa na da tsanani. To kaga gane hadisi mai rauni da mai tsananin rauni, wannan ilimi ne. Ba kai an hadisi na da rauni kuma yana cikin fadailul amal, to baka ca kai tsaye na yaki da shi, sai an tabbata raunin ba mai tsanani ba ne. Mai tsananin rauni kamar ya zama makareci ruwaito, to tun farko hadisin makareci ba mai rauni ne mai tsanani, ko kuma ya tattara illoli da yawa, gashi munqati, gashi mursal, gashi mu'dal, gashi mudallas, ya tattara ayyuba iri-iri. Irin wanda raunin sana da tsanani, don haka ko ce maka yayi sallar az-zuhur na da lada da wuri, sai ka ce to za mu ɗauka nuni, amma dai ba gurin ka ba, wannan hadisi ba mai da shi, saboda ba mu wurgi da annabi, balle mai wurgi da ɗaukar maganarsa. Ai na ji wani malami ce to ko ƙarya aka yi mai bai isa ai mai ƙarya ka hau ba, ai ni yana mai gaskiya ni bi shi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam don yana mai gaskiya ni ka bi ne, ko ba haka ba? To ya za a yi in bi mai da yayi ƙarya saboda shi? Ba zai yi ba. Ai as-sadiqul aminu ne, as-sadiqul masduq. To da farko sai ya zan hadisin raunin sa bai da tsanani, bi Allah ya kuna rawihi kazzaban, kai ya zan wanda ya rawaito shi makaryaci ne, aw muttahaman bil kadhib, ko ana tuhumar sa da ƙarya, aw bil wad'i, ko ana zato ya kirkira hadisi, aw fahishal ghalat, ko ya zan malami ne mai yawan kurara. Idan ya zan haka nan, ko a fadailul amal ba a karɓa hadisin sa. Asani an yandarija tahta aslin am, hadisin ya zo ƙarƙashin wani asali gamamme sananne, haisu lam yatimma alal man'i fihi dalilun akhassu min dhalika al'umum, ta yadda babu wani dalili da ke hana wannan keɓantaccen abin da ya zo da shi.
A cikin abin da aka gaban fa yakhruju ma yukhtara'u bihaythu la yakun lahu aslun abatta, sai ya zan abin da kago shi hadisi aka yi bai ciki. Don haka hadisin ya zo da falala, amma sai ya kawo wani zikiri wanda ba a taɓa sanin cikin sunnan manzon Allah, to ba karɓarsa, saboda laisa mundarijan tahta asli shi. Ko kuma ya zo da wani aikin da ba a saba da shi addini. Misali, ya ce tsayi cikin rana yana da falala, ka yi karatun Qur'ani ko ka yi zikiri. Ba a taɓa sanin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya cikin rana ya yi ibada. Biɗan inuwa yake, duk inda akwai rana nan biɗan inuwa yake. To kenan hadisi mai rauni ma sharaɗinsa shine ya zan bai zo da sabon abu ba, a'a, ya ƙarfafa wani abu ne wanda dama akwai shi. As-salisu Allah ya shtahira zalik, Allah ya shahira zalik. Subhanallah, malamai suna ta sa dokoki. Allah ya shahira zalik, kaka zo gaban mutane kana aiki da hadisi mai rauni, don ka baka ce su ma su yi ne. Ka yarda da shi, to yi abinka. Misali, kun ga dai ya inganta a yi azumi Litinin ko a yi azumi Alhamis, a yi azumi 3 ga wata, a yi saumu Dawud, a yi Ashura, a yi Tasu'a ko? Sai wani ya zo ya ce a yi azumin Rajab, watan Rajab, babu wani ingantaccen hadisi a sai ka ce to ni dai ina fatan ya zan Allah na karɓa, don haka bari ya bina. To da duka kai ne kaka gwada mutane, don kaman ka ne masa kamfe ne. To jama'a, addinin da ba mai kamfe ina yi ne, duk addinin da nika boya ni dai ba zan yi shi. Sai kun ji da hudun ma ku ƙara shan mamaki. Suka ce li Allah ya amala al-mar'u bi hadisin da'ifin fa yusharri'a ma laysa bi shar'in aw yarahu al-juhalu fa yadhunnu.